Lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Kamar yadda ga muku cewa akwai fafatawa ta wato ajo na Bahagon Autan Mamman da za a fafata a gidan Idris Ɓamɓarewa a jihar Nasarawa a ranar Lahadi mai zuwa. Kuma ko shakka babu, na san a cikin hirar ta gabata kun ji gumurzu da irin wato tanadin da aka yi na 'yan wasanni. A mun sa Idris Ɓamɓarewa tare a wato da Aliyu Muhammad a tsakiya domin ya ba mu wato ƙarin haske dangane da shirin wannan wato wasa da aka yi. A Aliyu Muhammad, kamar yadda na faɗa, mun sa Idris Ɓamɓarewa ne, me zaka ce?
To Abubakar, ka san dai wannan wasa ne za mu iya cewa kusan za mu iya cewa an daɗe ba a yi wasa kamar wanda za a yi a wannan satin ba, domin a wannan wasan ne muke wato sa ido na zuwan ɗan wasan da za a iya cewa kamar an daɗe ba a gan shi a wannan jiha ba, shine Autan Mamman. Ganin cewa yaransa za a yi wasa, yaransa za a yi wa ajo, kuma in ka kalli dai gidan kai ba ma sai an ce ma kuma ka san akwai 'yan dambe.
Akwai abokan duka.
Yau akwai abokan duka. Duk wanda aka ce dai Alhassan, ka san cewa aka ce Jiniyo Ramadan, aka ce Bagon Alkawoji, aka ce Dogon Ɗanladi, to ka san an rufe ƙofa, aka ce Dogon Sarka, an rufe ƙofa. To ka san yawa ga ayi kullun shi ma yana hanya. To ka san wasa ne wanda za mu iya cewa wancan dai an ɗan yi wa mutane opening ne satin da ya gabata. Wannan satin ne shine za a iya cewa za a yi wasan da wanda 'yan kallo za su yi mamakin irin wasan. Kuma wannan ajo ne kamar yadda ka faɗa, ajo ne na Autan Bahagon Autan Mamman, wanda kamar yadda a tattauna ka da kai da shi ma na ji ya faffaɗi 'yan dambe wanda za su zo gwanaye, wanda yake ga abokan in abokan duka dai ga sunan azube su ɓangaren Gurmaɗa kenan, banda waɗanda ake sa tsammanin suna hanya.
Ga na kudu.
Yawa, ga kuma na kudawa. Ka san wasa ne wanda ba za a ce komai ba gaskiya.
To a irin Ɓamɓarewa, kamar yadda aka yi magana, mu abin da mu ji daga wajenka, irin kamar wasanni nawa ne ka shirya a wannan ranar da za mu kasance da 'yan kallo?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga nan inda manya-manyan 'yan jarida na ƙasa sun sa ni a tsakiya. Yau da zan sha tambayoyi, kuma sai dai a yi haƙuri da abubuwan da za su fito. Amma ni ma ɗin ina iya ƙare kaina amma sha Allah.
To su waye? Ni ina so in ji wasan da gumurzun za a yi.
Wasannin da za a yi wannan sati gaskiya masu zafi ne. Akwai damban farko wanda za a yi Al'asar Shagon Bagon 'yan sanda, shi da Dogon Sarka kenan, wanda za a yi a cikin wannan gida.
Gurmaɗa da Jamus kenan.
Gurmaɗa da Jamus. Sannan akwai damban Bagon Alkawoji. Za a maimaita damban nan da shi da Junior Ramadan. Saboda 'yan kallo sun nuna lallai a musu wannan damben, har ɗan kallo ma ya kawo kuɗin shi a sa mai wannan damben. Saboda su suna so a yi kisa a tsakiya ba wai a gefe ba. Saboda sun kawo ƙalubale akan kisan shi Bagon Alkawoji.
Wato sun fi so ga an shanye mutum
a tsakiya. To sannan kuma akwai damben Garkuwar Kurma da shi da 'Yar Mage. Sannan akwai damben shi Autan Mamman ɗin da muka shirya da shi da Dogon Dogo. Wato Dogon Dogo na gefen Gurmaɗa kenan. Sannan akwai damben 'Yar Mage baki daɗin ko da shi da Garkuwar Kurma. Saboda 'yan kallo suna so a maimaita
a yi kullum. Da za a haɗa shi akwai su Dogon Sarƙa, a Dogon Ɗanladi zai
Shi a yi kullum za mu haɗa shi da Dogon Ɗanladi.
A yi kullum, a yi kullum, a yi kullum za a haɗa shi
da Dogon Ɗanladi. Mun shirya wasanni da yawa, kuma 'yan dambe alhamdulillah sun ba mu haɗin kai. A jiya ma mun samu baƙin Gurmaɗa kusan mutum 4 zuwa 5 da daddare.
Yanzu kafin
muna da matasa kudu arewa Gurmaɗa, za a yi dambe kamar ɗaɗɗaya, kamar dambe guda 30 ko 40 ma, don wani idan na faɗi haka yana mamaki. To dambe dama step uku ne, akwai na yara, akwai na manya, kuma duka dambe ne. Akwai kuma 'yan tsaka-tsaki. Saboda haka kafin ma mu hura damben gasa ina ga za a yi damben da za a sha mamaki.
A nan masu kallo, bari in yi wata abin nan, kila in albakin ɓangaren ci mai albasa ga wanda suke korafin cewa an ce za a yi dambe kaza ba a yi. Wato ba zai yiwu fa ka zo gidan dambe ba ƙarfe 11 ko 10:30 kuma ka samu sama da mutane 200 ko 1000 a zaune, kai tunanin cewa wai yanzu wasan da kalla kawai iya wasan da aka kenan. A'a, kamar idan da Idris Ɓamɓare ya faɗa, akwai wasanni da yara ƙanana ake farawa, don wani lokacin sai ya yi wasan yara masu tasowa kusan guda 10 kafin ka ga cewa 'yan kallo sun fara shigo ko kafin a zo 'yan tsaka-tsaki, sannan a je kan na manya. So kake mamakin an ce za a yi wasu wasanni ko kuma ka zo kana korafi. Ina yawan faɗa masu magana a comment section cewa a in aka ce za a yi wasan fa ana yi, ko da aka ce za a yi 40, idan aka yi wasa 35 wato wasa ne. In aka ce za a yi 10 aka yi wasa 7, an riga an samu abin da ake so, ko in ce ya danganta da yanayin lokaci.
To kuma a hanya ba.
ana rage wasanni
Wani lokaci damban yaran, akwai 'yan kallon da sun fi son ganin ma damban yaran fiye da na manya.
Saboda shi ba wayo a cikin.
Yanzu kaga akwai wani yaro da ya zo, me sunan shi nan? Yaron nan yana burge mutane kuma yana ba su dariya. Damban shi kawai ma in ka gani ya wadatar da kai. Me sunan yaron nan?
Wannan fijo ake sa ko wane ne ko zomo?
Zomo. Ni kaina yaron nan damban shi burge ne yake.
To ina ga
muna kira ga 'yan kallo su yi tururuwa zuwa da wuri. Saboda muna fara damban nan daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 9:30. Duka wannan lokacin za a fara wannan damben. Duk damben da aka fara har ya kai ƙarfe 1 har 1:30, ka san kuwa ba ƙaramin dambe aka yi ba.
Wato shi Abubakar damban zomo. Damban ne ko kalla bai baka dariya. Shi damban zomo da kafa da shuri har da cizo yake hada.
Ko magajin lagada ne.
A to kuma ni ai yana burge ni saboda duk abin da zaka yi ka fitar da kanka shi zaka yi dama a harkar rayuwa.
Alsahi ko?
Eh mana.
Zai tafi da naushi da shuri yake tafiya gaba.
Eh mana.
Eh to ai shine ce kila magajin lagada ne.
Magajin lagada ne.
To kila sana da za mu zagaya mu kawo lagada ya mana shari'a akan wasan nan gaba, za ya kamata ya mana shari'a akan dangane da wannan wasa mu ji.
Shi ma ai zomo ya kamata a nemo shi.
Eh a duka ai shi ne kuma zomo daga jin sunan zomo, ai duk wanda ya ci zomo ai ya ci gudu, duk wanda ya san cewa ya taro shi yaki ya san abin da ya taro a ka'ida ta gaza a sunnace.
To Abubakar, kafin ka dora akwai damban da zan so ɓanɓarya, na san 'yan kallo za su so wannan damban, misali masu kallo za su tsammaci sharhi akan wannan damban, shine damban Alhassan. Ban san wa Alhassan ka haɗa shi zai wa Alhassan zai doka ba kuma waye waye zai doki Alhassan ba.
To Alhassan ne ɗan kasuwa ne.
Ai na gaya maka Alhassan zai damba da Bagon Sarka.
Dogon Sarka.
Dogon Bagon Sarka. Wannan damban kuɗi ne.
Damban nawa ne?
Yawwa. Damban kuɗi ne zai yi, a damban ₦100,000 ne za su yi. Saboda kowa ya samu wani abu. Muna son a yi damban da yawa na kuɗi saboda kowa a sassan mai ya samu.
Sannan kafa a manta dambe ne aka ce za a yi wani dambe, ana yi dambe ne safe da yamma, ba wai ana dambe ne iya ko iya na safen zami.
A ina har yamma. Ai damban da aka yi da yamma wannan satin ma ina ganin da safe ma kusan ba a yi irin shi ba. Mutane da yawa ai sun ga damban.
Saboda wani lokacin jiki an huta barana ta yi sanyi.
Kuma yan damban suna da yawa, wani ma bai samu yanzu kaga kuma su auta auta ba samu yin damba da safe ba sai da yamma. Sannan shi wannan yaron shagon Bahagon 'yan sanda wanda ya zo yana lokaci shi ma ai damban su bayan garkon kurma ya buge shi da safe, da yamma kuma ya zo ya ƙara buge shi.
Abdullahi,
To amma yanzu ya kama hanya ya je gida, zama ɗan Kaduna ne, yanzu ya kira ni yana kan hanya shi ma zai dawo.
Ya sake shiri ne?
Ya ji a to ai dole ya yi shiri saboda hankalin shi ya tashi.
Ya ga abin.
Eh ka san shi dan dambe In aka buge shi da safe aka buge shi da yamma to akwai matsala.
Wai amma tsaya. Kafin mu kulle saboda lokaci, shin autan auta a iya cewa yayi sanyi ne kai a fahimta ka Aliyu, ko kuma me yake sa nage Autan auta, eh autan autan dan banza.
Autan dan banza? Eh to autan auta Damban ne ya matasan ba.
Gaskiya ba sa bashi damban ne.
Tsaya. Mun barewa. A wannan gaba zan yarda da kai ba.
To.
Bari in je tambayar can.
Shi wato ka gane abin da na fahimta da autan auta ba za a ci yayi sanyi saboda zaka ga in ka kula ko damban sa a zuwan sa ɗin nan yayi damba da dogon dan gunda so biyu. In ka kalli zubi irin na dogon dan gunda da tsayi, ai zaka ga ai ba za ka haɗa shi da autan auta.
A kai Aliyu, tunda ma Abubakar ya bata min rai. Zan sa musu dambe da shi dogon dan gunda ranar Lahadi.
Da dogon dan gunda.
Don gara a yi damban gaban yan kallo su gani.
Ai damban an yi shi ba sau ba sau.
A'a ai taba min rayuwa yayi, barkaji. Ai ba a yi shi ran Lahadi ba.
Yawwa.
A yi shi gaban inda jama'a sun cika babu wurin sayawa.
Mun samu ƙarin lissafi, lissafi ya ƙaru masu kallo, dogon dan guda da autan auta. Kuma wannan ma magana in tambaye ku cewa yayi ƙasa ko bai ƙasa ba, duk da dai an ban zaɓi ma da ni haɗa shi da wani ɗin, amma dai bari mu gani Lahadin ai akwai ne ma an aka yi za a bani alfarma a ce in taimaka in kawo wanda za su kara da shi da yamma.
Ka kawo. In ma da kai za a yi mu mun yadda.
Ni ba ni ba ni hiran dan yan aji yan mage ne muka yi alfarma da shi, irin alfarma zan yi.
A to lallai.
Saboda Amin dan auta na gidan a wannan lokaci, to kaga a gaban shi akwai dalili, saboda ina da sako Katsina da abin da ya faru shi zai kai gida ya isar da sako.
To shikenan Aminu da auta, da Allah in zaka zo ka zo da wheelbarrow ko kuma da ambulance. Tunda mun san jihar Katsina tana da kara.
Idan ruwanka ban gane ba.
Ku zo da ambulance kaman guda biyar.
To
mu saka ba ɗaya a wata ambulance.
To na fasa dan dalili akwai abin da ya shirya.
Ba abin da na shirya ne.
Kafin mu kulle.
Na'am.
Kafin mu kulle akwai wasan da nake so mu dan yi ko da na 'yan mintuna, ko da na minti ɗaya ne. Shine damban Bahagon Alkawoje da shi da Jiniyo Ramadan.
Wanda za a yi ko wanda aka yi?
Wanda za a yi dai.
Na'am.
A an riga an sa ai za a yi shi damban gasa ne.
A'a shi na magana shari'a dan
In ka kalli damban da aka yi ranar Asabar tsakanin Bahagon Alkawoje da Jiniyo Ramadan. Ranar Asabar, ranar
Asabar aka yi kuma Lahadi.
Ranar Juma'a. Bahagon Alkawoje ya zo ya kama Jiniyo Ramadan, wanda da kyar dai ƴan uwa suka bar Jiniyo Ramadan ya zo ya damban. Wanda Jiniyo Ramadan ya fita da kyar hannun Bahagon Alkawoje. To kuma sai gashi an sake yin damban ranar Ladi, wanda kuma Jiniyo Ramadan ya huce haushinsa akan shi Bahagon Alkawoje.
Ya ramuwa zaka ce?
Ya ramuwa. Wancan dai dai wancan ya alƙalin wasa bai bada kisan ba. Amma kuma kisan za mu ci kusan duk iri ɗaya ne.
Eh, kowa a gefen
Kowanne a jikin igiya ne, amma alƙalin wasa bai bada wannan ba, alƙalin wasa ya bada wannan. Sai ne ya zama mutane suna masu kallo suna korafi. Amma ya kake kallon Habu wannan satin, ya kake kallon damban?
Na farko ma bari in fara a gurguje, Damban ba iri ɗaya ba ne ba. Wancan alƙalin wasa ya yi la'akari cewa an hura. An je gefe tunda an hura, wannan ko ba a hura ba. Shi kuma abin ɗan kallo kullum ya kamata ya gane cewa akwai bambanci da usul. Alƙalin wasa yana in ya shiga tsakiyar nan yana da dama, yana da haƙƙi, yana da dukkanin wani iko na ko daushi ka ɗaga haka za ka kai. Kai ko kisan ya ce an ba shi wannan damar ya dakatar da wasan.
fir ɗin nan, Belu ya hango wani abu.
Abin da yake so ba wanda ita mai wannan hukunci ko kai za ka ga ba a kyauta maka ba. Kuma kowane ɗan dambe yana son wannan. Wani lokacin kai in abin ya zo ɓangaren ka za ka je ma daɗi. In ya je ɓangaren wancan sai ka ci bai daɗi ba. In ya zo ɓangaren haka abin yake tafiya, da haka ba za ta burge kowa ba. Da haka ƴan kallo su gane wannan ba wai magana gefe ba ne ba. A'a, in dai ya hura a bashi a mai abin nan biyayya. Sannan kuma ina so ku gane cewa ƴan kallo ya kamata idan alƙalin wasa ya hura wasa akwai dalilin yi mai biyayya. Dole zama cewa shine in control, shine yake in charge na wannan filin. Mai gidan dambe da ɗan kallo da masu ɗauka ba ruwan shi sai abin da alƙalin wasa idan shi ma akwai kwamiti na hukunta shi an tabbatar yayi ba daidai ba.
Akwai shi.
Amma kan ba wai ana barin shi wani tsakaka. Da haka a rage yadda ake wato zagin alƙalin wasa da menene. Bari in ji tambaye ka a gurguje, zan iya cewa damben kowa na jiran kowa ne, dan haka yanzu shi wannan damben Sai an tashi shi ma.
Kowa na jiran kowa.
To kamar yadda muka ce lokaci yayi. Na'am. Za mu iya kulle Aliyu.
Eh to masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, damban Ladi dai kusan za mu ita shine damban baje koli ko mu ce zube ban ƙwarya ko wanda kuma ajo ne na Bahagon Autan Mamman.
Na'am.
Kamar yadda muka gaya muku da farkon buɗe wannan shiri, akwai Bahagon Autan Mamman, shi wannan tunda yaran sa za a yi damban, yaran sa za a yi wa ajo.
Ajin su ne.
Eh, ajon su ne. To sai da abin da ba mu sani ba shine ajo na arewa ta kisa damba nasu ko kuma dai
A'a, abin da yasa ba zan magana ba, arewa ta ba wai wani zaman lafiya ake da su ba. Za ka iya zuwa kai wannan maganan ka ji abin nan. Ba kuma ba tsoron ku nake ji ba.
Yanzu dai ka karaya.
Bari in ga muku.
Yanzu ka karaya.
Arewa ta ba tsoron ku nake ji.
Abubakar ya karaya wannan satin.
Ba tsoron ku nake ji ba.
Abubakar ya karaya.
Ba zan je kuma.
Bari Alhaji Zurmi ya jika.
Wallahi shi nake. Ai da bi da faɗa wannan magana kai.
Alhaji Zurmi, bari Alhaji Zurmi ya jika.
Masu kallo, za mu iya cewa dai Abubakar a yi gaggawa ranar
To jama'a, wannan wasan da aka yi wannan satin ba na wannan sati mai zuwan Allah da sai ya fi wancan. Kar ku bari a baku labarin wannan wasa da za a yi. Saboda akwai autan Mamma, akwai ɗan Aliyu ɗan Shago, su autan ɗan Bunza, a Junior Ramadan, su Ramadan ɗin, su ayi kullum, su Alin ba ta isa ka kai yan damba dai alhamdulillah mun gode wa Allah, kudu da arewa da gurmaɗa duka sun hallara. A autan ɗan Bunza gaba ɗaya zugan shi suna nan.
Dama su suna
Eh, kowa na nan.
Dama shine mai matasa.
Saboda kar ka bari a baka labarin wannan wasa da za a yi. Ajo ne na bago autan Mamman.
To masu kallo
Sannan akwai wannan shagon Sani Gida ɗan Kandan da mai sunan shi?
Eh, shagon Sani.
Eh, wanda ake dukan shi bai juya wannan.
Eh, ai wannan Bahagon zai za su haɗu shi ba damuwa.
To shikenan.
Masu kallon mu Masu kallo, a madadin wato dukkanin abokan aiki, sana Abubakar Adam Funtuwa muke ce muku bisalam.
Shi ma bagon Zayano Allah kawo shi laya. To sai kun zo.